Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mun, mallakar Aisha Angel. Arfat ta ce ko da babu a ƙasar nan, akwai a ƙasashen ƙetare, daga nan har birnin Sin. Idan kuɗinki ba su kai ba, ki zo in cika miki. In ga idan akwai bokan da ya isa ya gigita ko da yatsan kafata ne. Na fi ƙarfin su. Kin ga, kada ki wahalar da kanki. Kin ganni nan, aljanu ne da ni kamar bishiyar kuka. Duk wani boka ko malamin tsubbu da kika sani, babu wanda zai amshi aiki a kaina. Ko kin je ba za su amsa ba. Don haka gwara ki tattara kuɗinki ki ci balangu da tsire ga masu siyar da awara nan kaca kaca a gari. Gwara ki ci kuɗinki ki more, ko babu komai kin ƙara lafiya. Amma ban hana ki zuwa wajen bokaye ba, ina dai baki shawara ne domin kada ki wahalar da kanki a banza, ki janyo wa kanki wahala a wofi. Baraka ta ce haka kika ce, mu zuba mu gani. Arfat ta ce aini ban zuba ba, ballantana kuma in gani. Ke dai da kika ce kin ji kin gani, ki je can ki karata aikin banza da na wofi. Baraka ta ce za ki ga aikin banza kuwa, dangin matsafa kawai. Arfat ta juya ta koma ciki ba tare da ta kuma sauraron su ba. Baraka ta yi kwafa ta ce wannan yarinyar sai ta yi nadamar abin da ta yi min. Da ni take magana. Sumayya ta ce kada ki raga mata, daga gani ba ta da mutunci. Ki zo mu je in raka ki wajen wani boka in gaya miki aikin shi, sha yanzu magani yanzu ne. Baraka ta ce mu je, dama akwai kuɗi a jakata. Baraka da Sumayya a zaune a gaban boka, sai da ya fashe da dariya har wajen ya amsa, sannan ya ce ku sanar da ni abin da yake tafe da. Baraka ta ce akwai wanda nake so, cousin ɗina ne, to iyayen shi sun yi mishi mata, shine nake son a batar da ita domin ya aure ni. Bokan ya ƙara fashewa da dariya har sai da suka razana, ya soma surkullen shi kamar daga sama suka ji ya daka musu tsawa yana faɗin ku tashi ku bani waje, ku ɓace min daga gani. A tare suka yi baya da sauri. Baraka muryarta tana rawa ta ce ka taimaka, zan ba da kuɗi ko nawa ne. Bokan ya ce ba zan amsa ba, ina amfanin baɗi ba rai, ina amfanin kuɗin da ba za a amfane su ba. Baraka ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi musu tsawa. A guje suka bar wajen, kowace da takalminta a hannu. Tsaye suke sun yi cirko-cirko a bakin titi. Baraka ta ce Sumi, yanzu ya zami? Sumayya ta ce akwai wajen wani bokan da na taɓa raka Anti Fa'iza, sai mu je can. Baraka ta ce mu je can domin hankali na ba zai taɓa kwanciya ba har sai ta gayyara rayuwarta. Sumayya ta ce sai dai layi ake sosai a wajen shi, kuma ni yunwa nake ji. Mu je restaurant ki siya min ko pepper chicken ne sai mu wuce. Baraka ta ce okay. Ta ja motar suka ɗauki hanyar restaurant mafi kusa da wajen. Suka ja kujera suka zauna. Baraka ta ce ki faɗa mishi abin da za a kawo miki. Sumayya ta ce pepper chicken, fried rice, shawarma, ka haɗo da ruwa da lemu. Baraka ta ce wannan lodi duke ɗaya a cici mala'ikun tauna. Sumayya ta ce me yafi raina, me zai kawo miki? Baraka ta ce ba zan iya cin komai ba har sai na ga bayan waccan yarinya. Aka jera mata komai, Sumayya ta lode shi tas a cikinta. Baraka ta biya bil suka kama hanya. Sun samu layi sosai a can, sai da suka wuni shanye cikin rana da suka gaji suka koma cikin mota. Sai gab da sallar magariba sannan layin ya zo kansu. A tare suka shiga, ya kalle su ya murtuke fuska, sai da ya fashe da dariya sannan ya ce ba sai kun faɗa min abin da ya kawo ku ba, zan sanar da ku abin da ya kawo ku. Mai da hankalinsa ya yi akan surkullen a lokaci guda ya murtuke fuska a sanadin hoton wacce ya gani a madubin tsafinsa. Ya ɗago yana musu mugun kallo da jajayen idanunsa, cikin tsawa ya ce ba ku da hankali ne? Kuna so ku ga bayana ne? Sai da suka razana da kallon da ya yi musu suka yi baya da sauri. Ya daka musu tsawa har sai da gidan ya amsa. Ya ce ku tashi ku ɓace min daga gani, kada in ƙara ganin ku a nan. Ina zaman zamana za ku kawo min sharri har inda nake. Baraka ta ce kada ka damu, zan biya ko nawa ne. Sai da ya ƙara daka musu tsawa sannan ya ce za ku tashi ku tafi ne ko kuwa sai na mai da aikin da kuke so a yi mata a saman kanku ne? A guje suka fito har suna tuntuɓe suka faɗa mota suna mai da numfashi. Sumayya ta ce abin nan ya fara bani tsoro. Baraka ta ce haka kuma ba za mu tsaya ba, wani wajen za mu tafi. Sumayya ta ce a'a, sai dai kuma mu bari zuwa gobe da daren nan sai in yi miki bincike akan inda za mu je. Baraka ta ce all right, me haka, yanzu zan sauke ki a gida ne? Sumayya ta ce eh. Ba su yi nisa a motar ba ta tsaya ta ki tashi, gashi wajen babu mutane sosai. Sai da direban ta ya kira ta ɗa shida bakanike ta ɗauki drop ɗin keke napep ta sauke Sumayya a gidansu. Unguwa ce ta talakawa sosai, kwata ce ta ko ina. Sumayya ta fice tana ɗaga mata hannu. Baraka ta zaro kuɗi ta miƙa mata tana faɗin nagode, sai mun haɗu goben. Sumayya ta ce ba matsala, nagode. Ki binciko bokaye waɗanda suka san aikin sosai na koya waccan yarinyar hankali, ba aljanu ba, ko shugabar aljanu ce sai na ta gayyara rayuwarta, ko bishiyar kuka ce a saman kanta. Kada ki ji komai, zan binciko miki waɗanda aka rufarin ɗinsu. Keke napep.
Pep ya wuce da Baraka, yayin da Sumayya ta shige wani gida wanda ko ƙyaure babu, sai dai buhu da aka saka. Tana tafiya tana washe baki tana faɗin, "Thanks goodness, yau ba zan ci bakin tuwon gidan can ba, abu ɗaya kullum kamar dole." Sai da ta sayi awara ƙofar ta zuba a jaka, sannan ta wuce ciki domin yunwa take ji sosai, ga ciwon kai domin sun wahala matuƙa. A ɓangaren Baraka, tana shiga gida da ta wuce dining table ta hau kan abinci, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta haura bedroom ɗinta ta zube a kan gado tana mai da numfashi yayin da take jin kanta kamar zai rabe gida biyu saboda ciwo. Baki ɗaya jikinta ciwo yake mata. Mom ce ta leƙo tana faɗin, "Kin dawo?" Baraka ta ce, "Eh, kuma na gaji, ban san hayaniya." Mom ta ce, "Ba komai." Ta ja mata ƙofa ta fita ba tare da ta tambaye ta inda ta fita ba da kuma dalilin daɗewarta ba. Bacci ne yayi awon gaba da ita, babu sallah azahar, babu la'asar, babu magariba, ba isha. Washe gari ƙarfe 6 ta fito daga gida ta ɗauki Sumayya suka dasa bin yawon gidajen bokaye. Hanyar barin gari suka yi, suka yanki daji, sun yi tafiya sosai sai da suka je inda motar ba za ta iya wucewa ba, sannan ta fakin suka yanka a kafa. Sun yi tafiya sosai kamar ba gobe sannan suka isa bokan. Suka bi layi suna mai da numfashi na wahalar tafiya da suka yi, kafafunsu sai ciwo suke. Layinsu yana zuwa suka shiga. Baraka ta zayyana mishi abin da take so yayi, sai da ya bushe da dariya sannan ya soma surkullen shi. Ya ware idanu a sanadin abin da ya gani, ya daka masa tsawa yana faɗin, "Ba ku da hankali ne? Za ku kawo min wannan aikin? Ku tashi ku bani waje." Baraka ta soma roƙon shi tana faɗin, "Please, na roƙe ka, ka yi min wannan aikin, ko nawa ne zan biya." Ya daka masa tsawa a karo na biyu yana zaro jajayen idanunsa yana faɗin, "Za ku fice ne ko kuwa sai na haɗa ku da aljanu sun kai ku bayan duniya ne?" A guje suka fito har suna tuntuɓe, sai da suka sha tafiya sosai sannan suka isa inda suka ajiye mota, suka shiga suka kama hanyar komawa gari. Baraka ta ce, "Yanzu ya zami?" Sumayya ta ce, "Mu je wajen ɗayan wanda na ce miki." Baraka ta ce, "Ba matsala, amma kin ji yadda kafafuna suke ciwo kuwa?" Sumayya ta ce, "Mun sha tafiya, saura kaɗan in durƙushe, sai dai ki goya ni." Baraka ta ce, "Me? Aiko da sai dai ki shekara a can, ni ma in ji da kaina." Mintin su 30 da tafiya, Sumayya da Baraka ne zaune a gaban boka. Bayan Baraka ta gama zayyana mishi abin da take so yayi, ya gama surkullen shi ya dawo yana duban su da mamaki ya ce, "Amma ba nan ba ne inda kuka fara zuwa?" Sumayya ta ce, "Eh, tun jiya muke yawo, yau ma wata ƙawata ce ta yi min kwatancen nan." Ya ce, "Kuma duk inda kuka je korar ku suke yi?" Baraka ta ce, "Eh, amma idan ka yi min aikin nan zan biya ko nawa ne." Ya ce, "Ku daina wahalar da kanku, duk inda za ku je babu wanda zai amshi aiki a kanta saboda manya-manyan aljanu ne a saman kanta, ita kamar sarauniya take a wajen su, ko nufarta mutum yayi da sharri za su gama da shi ne kai tsaye." Baraka ta ce, "Yanzu babu abin da za a iya yi?" Ya ce, "Sai dai a mai da akalar aikin zuwa a kan shi saurayin, duk da babu tabbacin za su bari ya aure ta." Da sauri Baraka ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, ba zan cutar da wanda nake so ba. Sumi, tashi mu je." Sumai ta miƙe suka fita, ta buga kanta a stiyari tare da fasa ihu. Ji take kamar ta yi hauka, ta ce, "Sumi, ya zami?" Sumai ta ce, "Hakura zami, dama ta faɗa mana, kuma kin ga yadda abin da ya faru a dukkanin inda muka je, wannan ne kawai ya tsaya yayi mana bayani, sauran koran mu suka yi." Baraka ihu tare da kaiwa stiyari duka sannan ta ce, "No, I'm not giving up, ba zan haƙura ba. Duk hatsabibancin aljanun da ke a saman kanta za mu samu wanda ya fi hatsabibanci." Sumayya ta ce, "Idan haka ne sai dai ki tsallaka garuruwan nesa da mu, dama yayata ta ce min za ta je wajen boka, amma fa akwai nisa domin sai an wuni an kwana an ƙara wuni sannan za a kai." Baraka ta ce, "Ba komai, ki yi mata magana sai mu bi ta." Sumayya ta ce, "Okay then, mu je sai ki sauke na a gidanta." Baraka ta yi dropping ɗinta a unguwar sannan ta wuce gida. Washe gari Anti Fa'iza, Sumayya da Baraka suka haɗu a park suka hau motar haya suka kama hanya. Wuni suka yi akan hanya, da daddare suka kwana a tasha sannan suka sake hawa wata motar, sai da suka kwana suka wuni suka ƙara kwana sannan suka ƙara sagaran. Aiko sun jikkata, musamman Baraka wacce bata saba ba. A bakin titi ne aka sauke su, suka yi curko-curko suna jiran abin hawa. Abin hawa wahala yake sosai, sai dai bike guda biyu suka hau su uku, Baraka da Anti Fa'iza a baya, Sumayya gaba. Sai da yayi tafiya da su sosai kamar ba za a daina ba sannan ya ajiye su ya ce daga nan zai tsaya. Suka bashi kuɗin shi suka dasa tafiya. Sun yi tafiya har sun gaji sannan suka ƙarasa bukka ce da mata a waje suna bin layi, sai da suka kwana sannan layin su ya zo. Suka shiga ciki bayan Anti Fa'iza ta zayyana mishi abin da ya kawo ta sannan ta zayyana mishi abin da Baraka take so. Sai da ya fashe da dariya sannan ya soma surkulle. Lokaci guda baki ɗaya kogon ya soma girgiza, abubuwa suka soma fashewa sai da aka yi wata kamar girgizar ƙasa. Su hudun babu wanda bai yi fitsari a wanda ba. Ya daka musu tsawa yana faɗin, "Ku tashi ku ɓace min da gani, ina zaman zamana kun kawo min bala'i da asara, ke kuma kada in ƙara ganin ki anan." Anti Fa'iza ta ce, "Ka yi haƙuri." Baraka ta ce, "Ka ƙara gwadawa, zan biya ko nawa ne." Sai da ya daka musu tsawa sannan ya ce, "Ko ku tashi ku ɓace min daga gani ko kuma in yi aiki a kanku wanda sai kowa ya tsane ku, ku da kanku sai kun ji kun tsane kanku." A guje suka fito har suna ture juna. Baraka har faɗuwa ta yi ta kutubal da ƙasa. Tun akan hanya Anti Fa'iza take zazzaga musu bala'i tana ɗura musu ashar ta ce, "Ina zaman zamana kun ja min salalar tsiya, don haka ban tunanin ba na Ba za ta ci ni ba sai an biya da dukkanin kuɗaɗen da na kashe da kuma asarar duka janyo min. Kun janyo ya kore ni, wajen wa zan je yayi min aiki kamar yadda yake yi min? Tana bala'i tana ɗura ashar, suka yi banza da ita har ta gaji ta daina. Faɗa suka yi ta yi akan hanya kamar za su yi dambaci. Anti Fa'iza tana mita akan sai Baraka ta biya kuɗin mota da ta kashe da wahala da ta sha da asara da suka janyo mata. Sai da Baraka ta cake mata kuɗin da ta lissafa sannan ta rabu da ita. Suka watse suna zage-zage tare da gorantawa juna. A wajen Sumayya da Baraka suka yi ta watse saboda Sumayya ta shigarwa yayarta a lokacin da Baraka ta zage ta tare da danganta su da matsiyata makwaɗaita. Anti Fa'iza na komawa gidanta ta tarar da takardar saki uku daga wajen mijinta. Ta fasa ihu tana kuka. Sumayya ta kama ta suka koma gida bayan da ta lallaba ta sace rabin kuɗaɗen da ta amsa a wajen Baraka. Shigowar Ummi ya saka ta yi sauri ta ɓoye hoton Abdurrahman da ke a hannunta wanda ta ɗauko a IG ɗinsa ta saka aka mata ƙaramin frame tana faɗin Ummi. Ummi ta tsaya a bakin ƙofa tana sanar da ita saƙon abbanta akan zuwan da Lamiɗo zai yi. Ki yi hanzari ki tashi ki shirya, Lamiɗo yana akan hanya. Arfat ta yi jim sannan ta ce, "Lamiɗo, oh sure." Ummi ta ce, "And you have to hurry up, kada ya zo yana jiran ki." Arfat ta duro daga saman gadon ta rage kayan da ke jikinta, ta ɗaura towel ta wuce ban ɗaki. Ta jima sannan ta fito, jikinta na ɗigar ruwa. Ta zauna a gaban mirror tana shafa mai. Smiling ne yayi escaping akan lips ɗinta. Cikin ranta ta ce, "Dole in yi kwalliya in yi kyau kada su ga kamar bana so ne. Idan ya faɗo akan so na, at his own risk, that is his own cup of tea. Na tabbata aljanin da ke a saman kaina ba za su bar shi ba. For Abdulrahman dama one side love ne. Zan ci gaba da son shi ba tare da na furta ba har zuwa ƙarshen lumfashi na." Ta ɓata lokaci a gaban mirror kafin ta shirya a cikin leshin da Najib ya ɗinka mata. Ta murza ɗauri samfurin ture ka gatsiya, ta zuba gold mai nauyi wuya da hannu, ta feshe jikinta da turare, ta zura takalma flat tare da ɗaura belt akan kafaɗa. Ummi ce ta leƙo domin ta sanar da ita zuwan shi, ta ce, "Masha Allah, you look lovely. Yana guest parlour yana jiran ki. Na saka maids sun kai mishi snacks da drinks. Arfat, ki yi wa kanki faɗa kada ki watsa musu ƙasa a idanu." Arfat ta ce, "Ummi, zan yi muku biyayya." Ummi ta ce, "Allah ya yi miki albarka." Arfat ta ce, "Amin." Ta sauko ƙasa, Sultan da ke a falo na ƙasa ya taɓe baki ya ce, "Kuma baki yi kyau ba, dama kin sauya wasu kayan. Daga gani Ummi ce ta ɗaura miki zanin." Arfat ta taɓe baki ta ce, "Kai dai ka ce kana kishi." Not me, whatever. Nabila ta ce, "Angel, kin yi kyau." Ta ce, "Thank you, dear." Kai tsaye ta wuce falon baki cikin ranta tana ayyana ba sai na wahalar da kaina wajen korar shi ba. In one way or the other zai gudu ne da kafafunsa. Abdulrahman ne ke so kuma shi zan ci gaba da so har zuwa ƙarshen numfashina. Ba tare da ta kalle shi ba ta zauna a kai ta ɗora kafa ɗaya akan ɗaya da murmushi akan fuskar ta ce, "Good afternoon, Lamido." Da murmushi akan fuskar sa ya ce, "Ya kamata ki ɗago ki kalli fuskata, kada ki yadda kika yi the other day." Ta ware idanu a dalilin muryar da ta ji, ta ɗago da sauri tare da ware idanunta akan Abdulrahman da ke a zaune yana kallonta da murmushi akan fuskarsa. Ta rufe idanu ta buɗe domin ta ƙara tabbatar da idan shine, ta ce, "Ya Abdulrahman." Abdulrahman ya ce, "Ya sunana Abdulrahman Munir Abdulrahman, amma ana kirana da Lamido. Ni ne wanda zaki aura insha Allah." Kanta ya ɗaure, that means shine ya ɗauko ta daga asibiti. How is possible? It is possible. Tunda bata ɗago ta kalli fuskarsa ba, she is curious, ta ce, "That means kai ne ka ɗauko ni daga asibiti the other day?" Girgiza kai yayi yana jefarta da murmushi wanda yake saka ta ƙara nutso a cikin son shi, sannan ya ce, "Ya, ni ne na ɗauko ki daga asibiti a lokacin da muka haɗu wajen shagon ɗinki. Ina ganin ki na gane ki, sai dai ke baki san ni ba tunda baki ɗago ki kalle ni ba a lokacin." Arfat kallon shi take cike da mamaki ta ce, "And about you in Rimi?" Sai da ya murmusa sannan ya ce, "Na zo ne aka ce kina can, shine na biki. Arfat, you look lovely. Kayan sun yi miki kyau, ko da yake ba haka ba ne, ke ce kika yi wa kayan kyau." Dariya ya bata. The more take dariya, the more take ƙara mishi kyau. The more yake kallon ta, the more take ƙara mishi kyau. Ya limshe idanu ya buɗe yana faɗin, "Arfat, komai idan kika yi kyau yake miki. Your smile, the way you laugh, the way you face look lokacin da kika tsorata, anything about you is unique. Kin san abu mai kyau, you have a good and unique sense of fashion and I like that. Ina matuƙar son haka saboda kada wasu su kalle min mata tunda mijin naki to be akwai kishi." Arfat ta yi murmushi ta ce, "Duk ni ɗaya, to na gode." Lamiɗo ya ce, "Sure." Da mamaki ta kalle shi jin sunan da ya kira ta da shi, ta ce, "Angel." Ya ɗage brow yana faɗin, "Ya, the other day na ji an ce miki Angel." "Haka ne, a wasu lokutan suna kirana da Angel. Sunana Lailatul Rahman Aryan, amma ana kirana da Arfat ko Angel." Lamiɗo ya ce, "Wow, nice name. Arfat, tun daga lokacin da na fara ganin ki a asibiti na faɗa ƙaunar ki, shi yasa na yi farin ciki sosai da wannan haɗi da na iyayenmu, amma ban sani ba shin ya abin yake ta ɓangaren ki, na yi miki ne ko manage da ni zaki yi kawai, ko kuma in tafi ban yi miki ba?" Arfat ta ware idanu tana faɗin, "Na bane, rufa min asiri. Ni na isa in faɗi haka tukunna? Ka san ba zan baka amsa kai tsaye ba, amma shin ka san damuwata da abin da yake bibiya ta a rayuwa?" Ta ƙara.
Maganar da damuwa akan fuskarta ya ce, "Ya na sani kuma na ji na gani saboda ina son ki. Arfat, I love you so much. Ina matuƙar son ki. Dukkanin lokacin da na ganki sai in ji duk damuwar da ke gare ni ta ɓace. Zan rayu da ke. Na gode sosai. Judging from my condition, ba kowane namiji ba ne zai yarda ya aure ni saboda za su iya cutar da shi." Lamido ya ce, "Kaki damu, babu abin da suka isa su yi min sai abin da Allah ya kadarta a gare ni. Na riƙe azkar, Allah ya baki lafiya." "Amin, na gode." Ji ta ya ce, "Angel, baki tambaye ni kawarki Asiya ba." Arfat ta yi rolling idanu tana faɗin, "Ba ƙawata bace." Ya ware idanu ya ce, "Ba ƙawarki bace?" Ta ce, "Eh, ba ƙawata bace, aminiya ta ce." Sai da ya murmusa sannan ya ce, "Ta ce in faɗa miki tunda kun koma in-law ki rinka mata biyayya ko kuma ta saka in yi miki kishiya." A tare suka yi dariya. Ta ce, "Asi amana ta ce, idan aka ce za a min kishiya sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Ki ce idan na tashi ƙaro aure sai na jajirce kenan." Ai kuwa dai Sultan ne ya shigo da salam, ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Ya ce, "Sultan, how is your study?" Sultan ya ce, "Alhamdulillah, yes, that is good." Yana mai duba agogon da ke manne akan tsintsiyar hannun shi ya ce, "Soyayya ta ɗauke min hankali har lokaci ya ja ban lura ba. Zan tafi, sai mun yi waya." Arfat ta ce, "Alright, mu je in taka maka." A tare suka fita, ta yi mishi rakiya har wajen motar shi, ya zaro leda ya bata, ta ƙi amsa, ganin kamar bai ji daɗi ba ta amsa. Sai da ya ɗaga mata hannu yana murmushi sannan ya balle murfin motar ya shiga. Tana tsaye har motar ta fita daga gidan, ta juya ta koma ciki ta zube akan kujera tana murmushi. Ummi ta ce, "Har ya tafi?" Arfat ta ce, "Eh, ya tafi." Ummi ta ce, "Arfat, ki gode wa Allah kin samu miji na gari. Samun mai hali irin na Lamido a wannan zamanin wahala gare shi. Considering your situation, ba kowane namiji ba ne zai yarda ya aure ki, ko da kuwa za a mallaka mishi dukiya mai tarin yawa." Arfat ta ajiye mata ledar da ya bata tana faɗin, "Kin ga abin da ya bani ban amsa ya matsa." Ummi ta ce, "Kin gode?" Arfat ta miƙe ta wuce sama, tana shiga bedroom ɗinta ta danna lock, ta kunna kiɗa ta soma cashewa, celebrating haɗi da aka yi mata da farin cikinta. Wani abu ne ya faɗo mata a rai, ta kashe waƙar ta zauna ta yi tagumi. Cikin ranta ta ce, "Na bani, what if suka cutar da shi? Ba zan taɓa bari su cutar da shi ba, a kan shi sai inda ƙarfi na ya ƙare." Washe gari tana zaune a falo suna kallo ita da Sultan da Nabila. Maid ce ta fito daga kicin tana faɗin, "Ranki ya daɗe, kina da baƙuwa a waje." Arfat ta yi jim sannan ta ce, "Alright, ina zuwa." Ta warware kallabin da ke saman kanta ta yi lulluɓi da shi sannan ta fita. Baraka ce tsaye ta riƙe ƙugu tana cika tana batsewa. Arfat ta yi wani shegen murmushi tana mai ƙarasawa wajenta tana faɗin, "Me da ke? Da alama yanzu kin gasgata abin da na faɗa miki ko? Sai dai abin baƙin ciki, tun da na ga Lamido sai na ji ya kwanta min a rai, don haka babu wanda ya isa ya raba ni da shi sai dai iko na Allah mahaliccin sammai da ƙasai." Baraka ta ce, "Kin yi nasara, sai dai ki sani akwai tuggu da makirci ta kowace hanya sai na raba ki da Lamido." Arfat ta ce, "Baki isa ki raba ni da shi ba saboda akan shi sai inda ƙarfi na ya ƙare." Baraka ta ce, "Ko dai ki rabu da shi ta arziki ko kuma ki rabu da shi ta tsiya." Arfat ta yi wani shegen murmushi sannan ta ce, "Ba ke ba, ko da abubuwan da ke a saman kaina ba su isa su raba ni da shi ba." Baraka ta yi kwafa sannan ta ce, "Dangin matsafa kawai, aljanin ƙarya kawai." Arfat ta ce, "Idan kina tantama ne, bara in share miki tantama." Ta ware idanu yayin da a lokaci guda kamanninta suka soma sauyawa, faratanta suka yi tsini, haƙoranta suka ƙara tsayi, fatarta ta sauya launi yayin da gashin kanta ya koma fari tas. Ta kalle ta tare da sakin wata mahaukaciyar dariya. Baraka ta yi baya da sauri har tana tuntuɓe ta arta a guje. Arfat ta ce, "Ashe iskancin naki na ƙarya ne." Ta yi firgit yayin da kamanninta suka koma yadda suke. Fuskar ta ɗauke da mamaki take kallon Baraka da ke gudu, sai kuma ta ware idanunta ta juya ta koma ciki tana shiga falo. Ummi ta ce, "Daga ina kike?" Sai da ta zauna sannan ta ce, "Wata ce ta zo tana min gargaɗi akan in rabu da Lamido saboda ita ce wacce take fatan ya aure ta." Sultan ya miƙe da sauri ya ce, "Tana ina?" Ummi ta ce, "Kai, koma ka zauna, mu muna da hankali." Arfat ta ce, "Calm down, dear." Ta wuce. Da daddare tana kwance akan gado ta yi hugging pillow tana waya da Lamido, bacci yayi awon gaba da ita yayin da ta tsinci kanta a wani kogo mai duhu. Ta zaro idanu tana bin wajen da kallo. Fararen kaya ne a jikinta har suna sharar ƙasa, hannuwan dogaye su ma suna sharar ƙasa. Ga wani abu a saman kanta. Wata murya ce mai amo ta fashe da dariya sannan ta ce, "Laila, ki yi gaggawa ki janye magana auren nan, ba za mu taɓa bari ki yi aure ba." Arfat ta zaro idanu babu alamar tsoro a tare ita ta ce, "Ƙarya kuke, ko da kuna so ko da ba ku so sai na yi aure." Wata muryar daban ce ta ce, "Baki isa ki karya mana doka ba." Ta ce, "Aure ne sai na yi, ku rabu da Lamido." Ta ce, "Ba zan rabu da shi ba kuma ba ku isa ku raba ni da shi ba." Wata murya mai amo ta ce, "Ki yi gaggawa ki rabu da shi tun kafin ki zame mishi muguwar annoba." Ta fasa ihu har sai da wajen ya amsa ta ce, "Ba zan rabu da shi ba saboda ina matuƙar son shi, kuma kun yi ƙarya ku raba ni da shi, akan shi sai inda ƙarfi na ya ƙare." Ji ta yi sun ce, "Laila, ba za ki taɓa yin aure ba, dukkanin wanda ya gigin cewa zai aure ki za mu ɓatar da shi." Ta durƙushe tare da fasa ihu tana faɗin, "Sai na yi aure, sai na yi aure a rayuwata, ko da kuna so ko da kun ƙi sai na yi aure." Da murya mai nuni da.
Da gargaɗi aka ce, ko ki rabu da shi ko kuma mu ɗauki mummunan mataki a kan shi. Ita ma da murya mai nuna gargaɗi ta ce, ba zan rabu da shi ba, kuma ba ku isa ku cutar da shi ba. Ta ware murya tana faɗin, idan kun isa ku bayyana kanku. Suka ce, ki rabu da shi ko kuma mu ɓatar da shi. Ta fasa ihu tana faɗin, idan kuka cutar da shi ba zan taɓa yafe muku ba. Wata murya mai amo ta ce, ki rabu da shi, ki zo ki yi aiki da mu, ki tara dukiya ta ban mamaki. Ta fasa ihu cike da takaici ta ce, ƙarya kuke, ba zan taɓa aiki da ku ba, ba zan taɓa faɗawa a halaka ba. Da murya mai nuni da tsawatarwa suka ce, shawara ta rage miki, ga fili ga mai doki. A lokaci guda komai ya ɓace, ta farka firgi ta miƙe zaune tana mai da numfashi yayin da komai yake dawo mata kamar yadda ya faru. Ta takure a waje guda tana rawar sanyi, sai bayan sallah asuba sannan ta samu ta yi bacci. Ami da Abbi suna zaune a falon shi, Mom ta shigo tare da Baraka, kowaccensu da gyale akan shoulder. Abbi ya ce, Murjanatu ke ce? Mom ta ce, ni ce yaya. Ami ta ce, barka da zuwa. Mom ta ce, barkanmu. Baraka ta ce, ina wuni, lafiya lau Abbi ya ce. Ami ta ce, lafiya lau, ku zauna. Mom ta zauna akan one seater yayin da ita ma Baraka ta zauna akan separate kujera. Mom ta ce, yaya, na ji wani ɗanyen hukunci da ka yanke, shi yasa na zo. Abbi da mamaki akan fuskar sa ya ce, wani hukunci kenan? Mom ta ce, magana auren Lamido. Abbi ya ce, magana auren Lamido, ina jinki. Mom ta ce, kun san cewa yarinyar nan tana da damuwa, sannan asalin kakanninta matsafa ne, baki ɗaya aljanun da suka yi aiki da su su ne suka dawo a saman kanta. Aka ce duk wanda ya zo neman aurenta sai sun raba ta da shi, ba ku tsoron ku su zo su cutar da shi? Abbi ya ce, dukkanin abin da kike faɗa na san da shi, amma ki sani yarinyar nan iyayenta suna akan nema mata magani, sannan Lamido mutum ne mai riko da addu'a, ba za su samu damar cutar da shi ba. Mom ta ce, yaya, yarinyar nan har cewa aka yi tana sauya kamanni, waye sani ko aljana ce take rayuwa a cikin mutane? Gaskiya ina gani ba zan bari ku cutar da rayuwar yaro ba, ina amfani baɗi ba rai, ga 'yan mata nan a dangi, ko da Baraka sai a haɗa shi da 'yar uwar shi ce, amma gaskiya ka duba maganan nan, a janye auren shi da waccan dangin matsafan. Abi ya ce, na riga na gama magana da mahaifin yarinyar nan, kuma Lamido ya ganta ya ce ya ji ya gani yana so. Mom ta miƙe a fusace tana faɗin, to ai shi kenan yaya, tunda kuka nuna min iyakata zan samu shi Lamiɗan, idan bai ƙaunar kanshi mu muna ƙaunar shi, ba zai yiwu ya cakuɗa mana dangin mu da zuri'ar matsafa ba. Baraka ta shi muje. Suka fice fu, Baraka ta mara mata baya. Akan hanya suka haɗu da Lamido, da fara'arsa ya ce, mom, ina kwana? Baraka, what's up? Mom ta ce, lafiya lau Lamido, idan ka samu lokaci ka same ni a gida. Ya ce, idan na samu lokaci zan zo. Mom ta ce, ka tabbata ka zo? Ya ce, insha Allah. Mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Min.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.